Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanaki na yi magana na ce wai ana sa yara suna zagi, suna ciwa manya mutunci. Kuma mun kai kuka ga manyanmu 'yan arewa cewa ya kamata a kawo ƙarshen wannan abin. Yau 'yan fim ake zagi, ake ciwa mutunci, ake zagin iyayensu. Kowa na kallo, ana jin daɗi, ana dariya. Nan gaba zai dawo shugabanninmu, elders ɗinmu, iyayenmu, wanda su ne arewa, su suka riƙe mana arewa, nan gaba nan za su dawo su za a fara zagi. Aka kowa aka yi shiru, aka ce a ba matsala, mu ma da aka zaga mu ya haƙuri, kan mu sake ba da amsa, kan mu sake cewa komai, mu mai da wukar. Muka ce to ba komai. To kun gane abin da nake faɗi yanzu? Kun gane abin da nake faɗi yanzu? Yanzu kun fahimci abin da muke faɗi? Hakan nan kawai su wanda suke ba yaran su yi zagi ba su da ƙanne, ba su da 'ya'yan da suka haifa. Me yasa ba su sa 'ya'yansu da suka haifa su fito media su zagi mutane ba, sai ku? Don ba ku da hankali. Mun san cewa akwai talauci, mun kuma san cewa ba abin da talauci ba zai iya jawowa ba. Mun san talauci zai iya sawa akan 100,000 ko 150 ko 200,000 ko 500,000. In ka ɗauki ɗaya da cikin yaran da suke zagi na suke cin mutuncin mutane a social media, ka bashi ka ce ya je zagi uwarsa da ubansa, wallahi sai ya zaga. So suna amfani da talaucin da ke damun talakawan arewa, suna amfani da yunwa da talaucin da yake damun 'ya'yanmu na arewa, suna ba su ƙwaya, suna sa su su shigo social media su ci mutuncin mutane da mutane masu daraja, mutane masu kima. Babanmu, maganin kukanmu, Sanata Barau Jibrin, in ka ja in aka ɗauke case ɗin nan, aka ce case ɗin nan an ɗauke shi, as in ka haƙura ka yafe, gaskiya baka yi mana adalci ba. In ka yafe case ɗin nan, wallahi baka mana adalci ba. Duba irin cin mutunci, cin zarafi da yaran nan suke yi a social media. Yanzu ku kun ji da bakin ku ko da kansu suke lissafo sunayen yaran cewa sun yi basu ji daɗi ba, don sun je inda ko da duk kuɗinsu zai ƙare ba za su iya jin case ɗin nan ba. Amma mu an kira mu, an ba mu haƙuri, an ce mun yi haƙuri, mun ji, mun yadda, mun yi haƙuri. Amma Sanata Barau Jibrin, babanmu, maganin kukanmu, dan Allah dan Annabi ina roƙon ka ka taimaka mana. Ba mamaki daga kanka za a kawo ƙarshen yaran nan da ake bawa ƙwaya, ake ba su 100,000, 200, 150 domin su ciwa mutane mutunci a social media. Wallahi ana yi wa 'yan fim, kuna ganin cewa ai ba ko ake yi wa ba. Wallahi nan gaba sai su yi abin da ya fi hakan. Ya za a yi mutum ɗaya ya zama annoba a arewacin Najeriya, ku elders kun kasa yin komai? Ya za a yi yaro yaro mara ilimi, jahili, mutum ɗaya ya zama annoba a arewacin Najeriya, ya dinga ba wa 'ya'yanmu ƙwaya, yana sa suna shigo social media? Daga mutum ya ce baya yi, sai ya ce ku fito media ku zage shi. Daga ya nemi appointment a wajen mutum ba a bashi ba, sai ya ce ku shigo media ku zage shi, na ce ya bani appointment zan gan shi, yaƙi. Dole ne? Ni na taba ganin ba jahilci ba, na taba ganin inda ake dole. Kwanaki na yi magana na ce akan na samu wa Kannywood ci gaba, ya ce shi bai yadda ba, yadda wata ƙungiya, wata wani dan Kannywood ya samu alfarman gwamnati ba. Aka ce ƙarya nake yi, bakin ciki nake yi. Ga irin ta nan yanzu, ba wani alheri aka yi wa dan Kannywood din ba, ya fito ya fara zage-zage ko dan ayi wa wani dan Kannywood alheri. Kuma ai magana ku ce yana da ci gaban Kannywood, yana ƙauna Kannywood, ko ku sake kuna fitowa media kuna zage-zage, ana ba ku dan canji, ana ba ku 500, 300, kuna zagi mutane. Su su fito da 'ya'yansu, ba suna da 'ya'ya ba, ba suna da mata ba? Ya fitar da 'ya'yansa mana. Ya ɓoye 'ya'yansa, ya sa su a makaranta na masu kuɗi, ya ba su ilimi da ya kamata, ya ba su kulawa da ya kamata. Ya ɗauki 'ya'yanmu, matasanmu da ya kamata su ne nan gaba za su zama shugabanni, su zama gwamnoni, su zama ministoci, yana ba su ƙwaya, yana sa su fito media su yi zage-zage, su yi cin mutunci kamar irin ba wanda ya isa da shi a Najeriya. Ga irin ta nan, ga irin ta nan, ga abin da nake faɗi, ga abin da nake magana a kai. Wallahi, wallahi, manyanmu na arewacin Najeriya, wallahi a yarɗinku lokaci yayi da za ku tashi ku magance wannan abin. Let's do this once and for all. Wallahi ku magance wannan abin, wallahi ku magance wannan abin. Wallahi ina sake gaya muku, manyanmu 'yan arewa, wallahi manyanmu, ku duba matasan nan, su ne ya kamata su zama mana jagora gobe, amma su an bata musu rayuwa. Na reputation ba reputation mai kyau. Yanzu a cikin su wani ya girma ya zama yana so ya tsaya takarar gwamna ko ya tsaya takarar minista ko na ba a kawo irin wannan bidiyon da ya ɗora hoton mutum a pejin shi yana cin zarafi.
In kana tunanin mutane za su manta, social media never forget. Duk abin da ka yi a social media ka posta, har duniya ta nade, har a daina amfani da data da social media, wallahi abin da yana nan. Ka zo ka girma, kana so ka yi aure, an fito da abubuwanka, 'ya'yanka sun girma, an nuna musu. Eh, za ka yi karatun ma, kana so ka zama gwamna ko minista, an ji an ɗauko tsohon bidiyo da kai kana zagi, kana ɗura ashar a social media. Tsakanin da Allah, ku yaran na matasa na ba za ku girma ku yi hankali ba, ku san cewa mutane da suke sa ku ku yi cin zarafi da cin mutunci na ba ƙaunar ku suke ba? Sanata Barau Jibrin, na roƙe ka da girman Allah. This is the time da za a wanke, da za a gyara arewacin Najeriya. Wallahi in ka yafe, gobe wani sai yayi abin da yafi wani ga wani kuma babba a arewacin Najeriya, kuma shi ma za a je a same shi a ce yayi haƙuri, kuma yayi haƙuri. Wallahi, wallahi, baban mu Sanata Barau Jibrin, in da ka ce ka haƙura ka yafe da wannan abin da aka yi maka, to wallahi gobe ba mamaki ƴaƴanka ko matanka wallahi za a iya wannan abin. Wallahi ba mamaki babba da muke jin kunya muke.